Wannan ƙasa tamu, wanda Alƙur'ani ya yi mana ishara dangane da irin wannan ɓarna da suke faruwa. Idan aka ce ɓarna, shine dukkanin wani zance ko aiki da yake fusatar da Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan abu ana kiransa ɓarna. Duk wani furici, duk wani aiki da yake fusatar da Allah Maɗaukakin sarki, to wannan sunansa ɓarna. A wata ma'anar malamai suka bashi amsa da cewa, ko kuma suka bashi ma'ana da cewa, dukkanin abin da ya yi hannun riga da gyara, kullu ma yukhalifu salah, duk abin da ya saba wa abin da yake na gyara, wa ya ta'aradu ma'a shar'i, kuma yake cin karo da shari'a, min ƙaulin, na furici ne, aw fi'lin, ko aiki ne, aw i'tiqad, ko kuma ƙudiri ne, to wannan sunansa barna. Don haka barna a dunkule, ‘yan uwa, dukkanin wani abu a matakin farko da ya ci karo da maslahar al'umma da musulunci ya zo yake kira a kai, to wannan abin sunansa barna, sunansa maɓarnata, ko ce sunan masu yi maɓarnata. Idan muka duba da kyau, za mu ga Alƙur'ani ya zargi ɓarna da maɓarnata ƙwarai da gaske a cikin Alƙur'ani mai girma. Irin wannan ayar, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku yi ɓarna a ban ƙasa bayan an gyara ta, bayan Allah ya kimtsa ta, bayan masu gyara sun gyara ta, kada ku yi ɓarna a ban ƙasa. Lafazin wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha a ire-iren waɗannan ayoyin suna da ainihin wato makamanta irin su wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ma'ana kada ku je ku yi ta tsananin barna a ban ƙasa, domin lafazin wala ta'thaw ya fi ƙarfin nuna ainihin wato barna domin kaiwa makura. Shi yasa muka ga idan ka bibiyi kamar surorin Suratul Baqara da A'rafi da Hud da Shu'ara da Ankabut, an maimaita wannan irin ɓangare na wala ta'thaw fil ardi mufsidin, ma'ana kada ku je kuna ta barna a ban ƙasa. Idan muka yi nutso da kyau cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki yana nuna mana akan mu waiwaya mu ga ƙarshen maɓarnata. Wallahi ƙarshen su ba shi da kyau. Ƙarshen maɓarnata wahala ce, ƙarshen maɓarnata fitina ce, ƙarshen maɓarnata da na sani ne lokacin da ba zai yi wa mutane amfani ba. Don haka dukkanin wanda ya ji ya amsa sunansa maɓarnaci, ya ji yana da wani siffa ko wata siffa da ya fito ko ta fito a cikin wannan hutuba, to wallahi ka ba zai kyau ba. Gwanda kai hanzari ka koma ka tuba daga abin da kake aikatawa. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake ta mana bayani akan cewa fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ma'ana ka duba ka gani yaya yanayin ƙarshen waɗanda suke yin ɓarna a ban ƙasa yake kasancewa, saboda maɓarnata ba su taɓa yin ƙarshe mai kyau ba matuƙar ba su tuba ba. To don haka kuma kada mu manta mun ce ɓarna dukkanin abin da ya saba ma shari'a cikin furici ko kuma aiki, ko kuma ya ci karo da maslahar al'umma, ko kuma marasa son gyara cikin al'umma, cikin ƙasa, to kai maɓarnaci ne, kuma wallahi ƙarshen ka ba zai kyau ba. Idan muka bibi wasu ayoyi har wa yau a cikin Alƙur'ani mai girma, za mu ga babu wanda yake son shi mai gyara ne sama da munafiki, alhali kuma cikakken rikakken maɓarnaci ne. Wataƙila irin siffofin waɗannan sun fi mana yawa a cikin al'ummar wannan ƙasa tamu. Idan ka tuntuɓe shi, zai ce kare al'umma ta nake. Idan ka tuntuɓe shi, zai ce ina ƙoƙarin kawo gyara a inda kuka tura ni, a majalisa ne, a ina ne, zai ce gyara yake kawowa, amma cikakken maɓarnaci ne. Da shi ake haɗa baki a handama dukiyar al'umma, da shi ake haɗa baki a ƙaƙaba wa mutane harajin babu gaira babu dalili, da shi ake haɗa baki domin a zalunci al'umma. Amma a gefe guda ya sa muku rigar mutunci, ya sa muku rigar shi na wani ne na daban, zai ce ku zaɓe shi, zai je can ya kare muradunku, amma muradin aljihunsu da ƙashin miyarsu suke karewa. Wannan siffa ce ta munafikai da Allah Maɗaukakin sarki ya haska mana a cikin Alƙur'ani. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun ala innahum humul mufsidun walakin la yash'urun.
Idan an ce su ainihin wato kada su yi barna a ban ƙasa, su ji tsoron Allah, sai su ce ai kadai abin nan da suke yi gyara suke kawowa, su masu ƙoƙarin kawo gyara ne cikin al'umma. Amma Allah ya ce su ne cikakkun maɓarnata a ban ƙasa, su ne cikakkun riƙaƙƙun masu son rashin a zauna lafiya a ban ƙasa. Waɗannan su ne munafikai a jiya, kuma su ne munafikai a yau, kuma su ne wasu daga cikin waɗanda ake turawa a matsayin jagorori a green chamber ne ko kuma a red chamber da muke da su a wannan ƙasa tamu. Idan muka duba cikin Alƙur'ani har wa yau, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wasu siffofi na maɓarnata, kamar yadda muka ce taken hutubar tamu da siffofin maɓarnata a cikin Alƙur'ani mai girma. Siffa ta farko da za mu fara tozali da ita ta maɓarnata a cikin Alƙur'ani, za mu ga shine safkud dima, zub da jinaye. Babu dama su samu iko, babu dama su samu wata madafa da aka ba su wakilci, sai sun yi amfani da wannan wajen zub da jini, wajen mayar da al'umma ranta ya zama kamar kwata a koda yaushe. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani: wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak qala inni a'lamu ma la ta'lamun. A dunkule wannan ayar, lokacin da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa zai sanya ainihin wato halifa a ban ƙasa, mala'iku suke cewa za a sa wanda za su zo suna zub da jini. Kaga kenan daga cikin abin da suke tunani, a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, wanda zai barna a ban ƙasa, wanda zai ƙi yadda da dokokin Allah, wanda zai ƙi yadda da maslahar bayi, wanda zai ƙi yadda ya bi muradin talaka wanda suka zaɓe shi, wa yasfiku dima, kuma ya zamo yana zub da jini a ban ƙasa. Menene ba ma gani a wannan yankin? Kowace sifa da muka ambace ta a yau, ka ɗauko ta ka sanya ta a wannan yanki namu na arewa. Kuma shin ba mu da jagororin ne? Shin ba mu da wakilai? A kowane ɓangare, a kowace gunduma akwai wakilan da ake turawa. Ya suke goyon bayan irin wannan barna? Ya suke gani sun yi shiru? Wani irin jini ne ba mu ga an zubar ba kuma ana zubarwa a wannan yanki namu? Safkud dima, wannan barna ce daga cikin siffofin maɓarnata a cikin Alƙur'ani mai girma kenan. Har wa yau, daga cikin maɓarnata a tarihi da aka yi su, su ne Yahudawa. Babu maɓarnata da aka yi su kamar Yahudawa, da Ƙur'ani ya zarge su kuma yake zargan su a jiya, ya zarge su a jiya, ya zarge su kuma yana ci gaba da zargin su, kamar yadda suke yi a ainihin wato wannan yanki na Falasɗin a yau. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: wa qalatil yahud yadullahi maglula gullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Suka ce hannun Allah, wal iyadu billah, a makale yake, ma'ana baya bayarwa. Allah ya maye musu da raddi, su ne suke da wannan mugun nufi da wannan mugun sifa ɗin, kuma an tsine musu bisa wannan furici da suka yi. Sun kashe annabawan Allah, sun zub da jini, sun kashe masu ƙoƙarin kawo gyara cikin al'umma. Barna a ban ƙasa mummuna siffa ce a tarihi. Barna a ban ƙasa siffa ce irin sa Fir'auna da waɗanda ire-irensu. Inna fir'auna ala fil ardi wa ja'ala ahlaha shi'an yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihu abna'ahum wa yastahyi nisa'ahum innahu kana minal mufsidin. Kai ma wallahi matuƙar ka goyi bayan zub da jini da yadda ake an kasa kawo ƙarshen wannan wahalhalu da musifu, to kai ma fa ka goyi bayan irin wannan fasadin da Allah ya zargi Fir'auna da yake a baya. Siffa ta biyu a gurguje da Allah Maɗaukakin sarki ya zargi masu irin wannan siffofi na barna a baya, kuma wasu suke ɗaukar wannan siffa siyafa, al-i'tida'u 'ala al-mali al-'am, yin ta'addanci akan dukiyar gamammun mutane. In na ce ta'addanci, ƙwata, zalunta, handama, babakere, duk ya shiga cikin al'irtida'u. Ma'ana mutum ya ta'addanci. Ta'addanci kuma kala biyu ne. 'Yan ta'addan ai kala biyu muke da su. Akwai ɗan ta'addan da zai ɗauki makami ya tara hanya, ya ɗau makami ya hauro maka gida, ya ɗau makami ya yi kidnapping naka. Akwai kuma biro zai ɗauka ya yi ta'addanci cikin dukiyar mutane.
Ya yi ta'addanci cikin abin da aka ce ya yi na adalci na daidai, abin da yake 100 ne ya yi ninkin ba ninkin ya koma 1000. Wallahi wannan dubin ta'addanci ne, kuma wallahi ƙur'ani ya zarge ka, matuƙar baka tuba ba sai ka amsa kira da babban hisabi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka al'irtida'u ala al-mali al'am, yin ta'addanci akan dukiyar mutane. Wa ya baka lasisin cin dukiyar al'umma? Al'umma da suka zaɓe ka suka ce ka je ka kare musu wani wuri, sun tura ka ne a matsayin ka zama wakili nasu, a matsayin kai ne muryarsu, a matsayin kai ne za ka faɗa da muryarsu da yawunsu ala lisanihim. Amma ba yana nufin in ka samu daga kai sai aljihunka, daga kai sai ya naka ya naka, su kam ko oho, su kam sai lokacin zaɓe ku zo ku raba musu taliya, ku zo ku raba musu abin da la yusmin wa la yughni min ju. Wannan yin ta'addanci ga dukiyar al'umma shi yasa muka ga an mai da ƙasar ta zamo kowa yana gididdibar ta yadda ya ga dama. Wancan ɗan ta'adda ya gididdibe ta da makamin da yake da shi, wancan kuma ya gididdibe ta da makamin da yake da shi na ofis da AC da biro. Duk ba su da bambanci a matsayin 'yan ta'adda. Duk ɓarawo sunansa ɓarawo, ɗan ta'adda sunansa ɗan ta'adda, ba a canza ma tuwo suna. Sai dai wannan yi amfani da makami ya kashe, wannan kuma yi amfani da biro ya kashe. Domin idan ka ƙara ka kashe wani a tsaye ne. Nawa ne mutane suke samun rashin lafiya saboda yunwa, saboda wannan ƙari da cushe da kai cikin wannan kuɗin? Nawa ne mutane da suke halaka saboda yunwa, saboda musiba, saboda kai ka san sababinka ne aka shiga wannan yankin? To don haka wannan ƙur'ani ya zarge su a jiya kuma yana zargan su a yau. Qalu wa aqbalu alaihim madha tafqidun, qalu nafqidu suwa' al-malik wa liman ja'a bihi himlu ba'irin wa ana bihi za'im, qalu tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ard wa ma kunna sariqin. A dunkule wannan aya tana nuna mana akan haramcin al-i'tida'u 'ala al-mal al-'am, yin ta'addanci akan dukiya na al'umma gabaki ɗaya. As-sifatu thalithatu, siffa ta uku daga cikin siffofin mabarnata da Alƙur'ani ya zo yake bayani a kansu, shine tsoratar da amincin al'umma da firgita al'umma da sanya musu tsoro, ana ji ana gani. Dukkanin wanda ya ɗauki wannan siffa, to shakka babu ya ɗauki wata babbar siffar da Alƙur'ani yake zarginta. Wa minan nas, daga cikin mutane, man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladul khisam wa idha tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha. Ash-shahid kenan, liyufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Zai je yana ban yana jijji da kai da girman kai, yana ainihin wato tozartar da amfanin gona, yana sanya barna a ban ƙasa. Allah Maɗaukakin sarki kuma baya son ainihin wato barna. Inda za a yi masa wa'azi, ittaqillah, akhadhatu al'izzatu bil ithm fa hasbuhu jahannam. Idan ka ce ka daina, idan ka ce babu kyau, idan ka ce wannan abu da kuke kuskure ne, akhadhatu al'izzatu bil ithm, sai ka ga girman kai da jiji da kai bisa wannan sabo da suke ya ƙara kama su. Allah ya nuna ƙarshen masu irin wannan shine wutar jahannama. Abinda wannan aya take nufi shine duk wani mabarnaci zai ga ai idan ya zo maka da wani abu, kai ne baka fahimci menene ake nufi ba, kai ne baka fahimci saƙon nan ba, kai ne baka fahimta ba, alhali tataccen mugu ne mai girman kai. Ka yi muguntarka, ka yi girman kanka, amma dai ƙarshen alewa ƙasa, fa hasbuhu jahannam. Ƙarshen irin waɗannan ita ce wuta ta jahannama, kuma tir da mashimfiɗi idan ya zamo shine wuta ta jahannama. Allah ya kiyashe mu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki idan muka duba za mu ga sakamakon maɓarnata a ban ƙasa ba ƙaramin sakamako ya tanadar musu ba. Innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yusallabu, an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard. Waɗanda suke da irin wannan barna a ban ƙasa, da fa za a yi muku hukunci irin na shari'a ɗin shine duk a karkashe ku, aw yusallabu, ko kuma duk a giggicciye su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum, ko a yayyanke ainihin wato hannayensu da kafafunsu, aw yunfaw min al-ard, ko kuma ma a kore su daga ƙasar, ba za su ƙara dawowa ba.
Wallahi mun ga kwatankwacin irin wannan a wasu daga cikin ƙasashen. Ka zo ka ce za ka yi corruption mana, ka zo ka ce za ka yi ɓarna a ban ƙasa, sai dai gawarka, mafi munin kisa, ko kuma a ɗaure ka a mantar da kai, ko a kore ka saboda ka zo da wani abu wanda ya saba ma tsarin dokar wannan ƙasar. Ga mu da doka ta Ƙur'ani tuntuni da ta yi mana maganin irin wannan. To abin da ba sa so su ji kenan, kuma Ƙur'ani ya riga da ya yi ainihin wato maganin wannan tuntuni. Siffa ta huɗu, ‘yan uwa, daga cikin siffofi da Alƙur'ani ya zarge su a matsayin siffa ce a matsayin barna a ban ƙasa, shine siffa ta yanke zumunta. In na ce yanke zumunta, mutum yana da damar da zai sadar wa ɗan uwansa zumunta, amma sai ya yanke ta. Kai ma maɓarnaci ne kenan. Ba wai su kaɗai 'yan siyasa ko jagorori su ne maɓarnata ba. Za ka iya zama maɓarnaci, zai iya zama maɓarnaci. Matuƙar ba mu taru mun gyara ba, to shakka babu za mu zama al'umma ce maɓarnaciyar al'umma. Kuma wallahi al'azim, ɓarna, ko in ce al'umma maɓarnaciya, Allah Maɗaukakin sarki baya kawo mata gyara, baya agaza mata, matuƙar bata tashi ta yi ƙoƙarin kawo gyara ɗin ba. Ɓarna, Allah baya son ɓarna, Allah baya son maɓarnata. Dukkanin waɗannan da muka ji su kaɗan ne daga cikin sifofi da yawa barkatai da Alƙur'ani ya kawo yake bayani dangane da abin da ya shafi ɓarna da kuma maɓarnata a ban ƙasa. ‘Yan uwa, a gurguje daga ƙarshe, muna da wani babban saƙo da muke so kowa ya san shi, da muke son kowa ya ƙara murya kan muryarsa akan wannan sauti da za mu ji shi. Saƙo ne gamamme, saƙo ne in muka yi shiru ba mu isar da shi ba, mun ci amanar al'umma. Kuma wallahi al'azim, abin da zai zo nan gaba, shekarun da za su zo nan gaba, wallahi sai ka ce gwanda yanayin nan da muke ciki so miliyan sama da abin da zai faru. Ba shekaru masu yawa ba, 'yan shekaru ƙanƙani. Magana da ake ta yi ta wannan haraji, haraji da kuke ganin kamar ba komai ba, da ake ƙoƙarin rena wa mutane hankali, ake ƙoƙarin mayar da mutane ƙidahumai, ba su san me suke yi ba, saboda an wawuntar da wasu 'yan siyasanmu, saboda an mai da mu ba komai ba. Wannan takarda ce da ake gani a hannuna daga cikin Supreme Council for Sharia in Nigeria, Al-Majlisul A'la li Shari'ati fi Nigeria. Wannan saƙo wasu malamai sun gani, ko ce wasu daga cikin ku sun ga saƙon da suka fitar. In ma baka gani ba, gashi za mu faɗe shi da babban murya, kowa ya san me yake faruwa, domin mu nuna Allah wadai da nuna cewa ba mu yadda ba, ma goyon bayan wannan yunkuri da ake ƙoƙarin tabbatar da shi a majalisa. Kuma dukkanin wanda ya wani abu da zai goyi bayan zalunci da ke cikin wannan abu, wallahi za yi masa lamba, zai zo neman bukatunmu nan gaba. Wannan takaitaccen tsokaci ne akan sabuwar dokar haraji da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar wa majalisar tarayya, wanda ɗaiɗaikunku sun sani. Wannan shine title na wannan takarda da nake so na isar da saƙon. A dunkule, ba komai zan karanta a ciki ba. Saninmu ne shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya gabatar wa majalisar wakilai, ma'ana majalisar dattawa kenan, sabbin wasu sababbin ƙudurori guda huɗu waɗanda suka ƙunshi wasu tsare-tsare dangane da haraji, domin su majalisar su sahale su yadda a tabbatar da wannan harajin. Ka duba wani bala'i, wai wannan yanayin da muke ciki duk bai ishe su ba, sai an ɗora mana wani harajin da ba za mu iya. Wai waɗanne irin mutane ne? Me kuka mai da mu ne? Ya kamata a sa mana lokacin layya kuma, domin mun zama dabbobi a dinga yanka mu. Banda haka, me yayi mana saura? Abu na biyu, ƙudurin wannan dokar ya ƙunshi bayanai game da nau'ikan haraji da za a dinga karɓa daga hannuwan kamfanonuwa da kuma ɗaiɗaikun mutane, da yawan adadin abin da za a dinga karɓa. Abin da wannan ƙudurin ya ƙunsa kenan. Abu na uku, a yanzu haka da nake wannan magana, majalisa sun fara muhawara, sun fara tattaunawa akan wannan ƙudurin ranar Laraban nan da ta gabata, 27 ga wannan wata November 2024. Ina so mu faɗi abin kowa ya sani, In addu'a za ka yi, ka san addu'ar da za ka yi. Ba zan ce ma komai ba, saboda anta mazlum, an zalunce ka. Kamar yadda za mu yi addu'a mai ɗaci, mummunar addu'a ga dukkanin wanda yake da hannu wajen nuna musguna wannan al'umma daga ƙarshe da izinin Allah. Abu na gaba, kawo yanzu da muke wannan maganar, an bankaɗo wasu abubuwa da aka ƙunshe dangane da cikin ƙudurorin wannan ƙudurin da ake ƙoƙari, wato illoli ga ɗaiɗaikun mutane da kuma mafiya yawan jihohi ga baki ɗaya, musamman kuma jihohin arewa. Mu ne za mu kwana a ciki. Shirinmu ka ce ba ruwanka don kai kafi ƙarfin abin a yanzu, ka ci amanar al'umma. Wallahi kuma idan fitina ta zo, sai ta shafe ka gabaki ɗaya. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Daga cikin abubuwan da aka gano akwai su kamar haka. Abu na farko, ƙara yawan harajin ainihin wato kayayyakin amfani na yau da kullum da ake daga kashi 7.5 zuwa 10. Ka duba fa, ƙara yawan harajin kayayyakin amfani na yau da kullum daga kashi na 7.5 zuwa kashi 10 daga shekara ta 2025, 2025. Sannan za a yi ƙari a shekara ta 2026, kuma a sake ƙarawa a shekara ta 2030. Shakka babu, wannan ƙarin da za a yi mafari ne. Ba an yi removal subsidy ba, ka yi wani abu za a iya kenan. Ka taɓa tsammanin mai zai kai yadda ya kai a yanzu? Ba kai komai ba. Yanayin yadda za a yi wannan ƙarin shi ma ba abin da za ka iya yi, matuƙar baka san waye kai ba, baka san me ya kamata ka nema haƙƙinka a hanya yardajiyar hanya ba, kamar yadda tsarin mulkin nasu ya ba da dama ɗin. Abu na gaba daga cikin abin da wannan abu ya ƙunsa da aka fara bankaɗowa, tsarin rabon kuɗaɗe da aka tara ta hanyar harajin kayayyakin amfani na yau da kullum, tsari ne da za ka iya cewa ya yi kama da abin da ake nufi rabon kura da 'ya'yanta, ma'ana kura da shan bugu, wani can gardi da ƙwace kuɗi. Ba shi da maraba da wannan tsari. Ma'ana kai mafi talakan talak kana wahala, wani gardi can zai zo kuma yana kwashe wannan dukiyar. Banda haka, idan aka zartar da wannan doka, ku ji da wai menene abin da ake hasashe zai faru. Kusan ka ce jihohi uku zuwa huɗu su ne za su ci gajiya da morar wannan ainihin wato tsarin. Ma'ana sai sun ci gajiya kaso 90 cikin 100, jihohi huɗu. Jihohi nawa muke da su a cikin ainihin wato wannan ƙasar? Kuma albishirinka, mummunan albishir, jihohi hudun nan uku daga ciki dukkaninsu daga kudu suke. Su ne za su ja kaso mai tsoka daga cikin wannan abin da idan ya tabbatu. Jiha ta farko, jihar Legas, za ta ainihin wato ja wajen kaso kashi 70 cikin 100 a cikin wannan tsarin. Ka ga laifinsa? Naka da ya hau yayi maka? Ba ka da shugabanni? To don me za ka ce a'a daga can fa ya fito, duk da sun ƙi shi? Kai naka da suka kawo me suka yi? Wallahi sai Allah ya tambaye ku. Wai ba mu da wakilci ne? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wasu masu faɗa a jini, babu wasu masu tsawatarwa, babu wasu masu cewa bam yadda ba. Sannan mai biye mata shine Ogun State, ita ce za ta biye mata. Kasan ina ne Ogun? Kasan ina ne Lagos? Mai biye mata ita ce jihar Rivers. Sannan sai ka sa Abuja. Dama ai kun ji menene yunkurin shi wannan minista na Abuja da mun yi bayani kwanaki. Ana ƙoƙarin tattara da sunan hana bara a kame mutane, zargin da ake masu ƙananan ainihin wato sana'o'in hannu, ana ta ƙoƙarin fitar da su daga wannan, ana cin zarafinsu, ana cin mutuncinsu, ana yi musu kora da hali da sunan an hana bara. Ana so a tsaftace Abuja, ba a so a ganku, ba wannan muke so mu shigo ba.
Jihohin Arewa kamar irin su Kano, Kaduna da sauran jihohi, dukkansu in ka dunkule, in kuka yadda tsarin nan ya tabbatu, bai fi su samu kaso 10% ba. Kun zama bayan ƙarfi da yaji, kuna da yawa, amma kun zama ka gusa isai, kamar yawan kumfar teku. Kuna da wakilai, amma wakilai sun zamo ba su muku komai, sai ɗaiɗaikunsu wanda ba ka rasa can da can ba. Wannan tsari idan ya tabbata, harkar ilimi ya zama gawa. Wallahi mun zama jahilai cikakku. Yau me ya saura dama a yanzu? Suwaye suke iya karatun? Wai ka ce za ka samu damar TETFund ka fita waje karatu, ko kuma ka samu wani yanayin an ɗauke maka tsanani da kake ciki a jami'ar daga a cikin gida, ta ƙare. Jami'o'in da kuke ganin su na gaba da secondary za su zama kamar private sectors ne, kamar ɓangaren jami'o'in kuɗi. Wallahi ɗan talaka ba zai iya karatu ba. Yayin da ɗan talaka bai iya karatu ba, ya zama riƙaƙƙen jahili. Abin da suke so kenan. Yayin da ya zama riƙaƙƙen jahili, yayin ne ya tirenu wajen idan an bashi makami, ko ubansa ka ce ya kashe, sai ya kashe. Jahilci kenan. Target ne, tsari ne ake so a kai gare shi, amma mun kasa fahimta. Lokacin da ake ƙoƙarin shigo mana waɗannan abubuwan, abin kaico, abin ni'yasu, abin takaici, abin Allah wadai, Deputy Senate President ɗan Arewa ne, ɗan Kano ne, wai har ka ji ana tattaunawa da shi akan su suna ƙoƙarin goyon bayan ainihin wato wannan yunƙurin. Allah wadai da wannan yunƙuri, kuma wallahi ba mu yadda ba, ba ma tare da shi. Kowannen ku ya gani a majalisa, mai jin Turanci ya ji, mai jin maraji ma ya ga dai yanayin yadda ake tattaunawa. Muhawara ta yi zafi da Ali Ndume, senator, da shi ainihin wato abin nan, menene ba su yi ba. Deputy Senate President Barau Maliya da ake faɗi, a hakan za a zo neman wasu ƙuri'u musamman na jihar Kano da irin wannan yunƙuri na tuzguna wa al'umma. Wallahi ba mu yadda ba. Zarginmu akan wannan abu da ake ƙoƙarin tabbatar da shi ba komai ba ne in ba face yiwa shi shugaban ƙasa aiki. Tsari ne da ya zo ya kawo muku, kuke so ku tabbatar da shi ta ƙarfi a bankare shi. Ɗaya ku sun tashi suna so ba su yadda ba, ku kuma kuna so sai kun murkushe, sai kun tabbatar da shi, da shi da ire-irensa. Sannan abu na biyu, wallahi al'azim, Arewa ba za ta shiga tashin hankali ba sama da irin wannan tashin hankali da za ta shiga idan an tabbatar da wannan abu aka ƙyale shi ya ci gaba da tafiya a haka. Sannan idan aka tabbatar da haka, waɗannan waɗanda suke yin yaƙin sun zamo yaransa, sun zamo mun ba ku abu kaza, ku zo ku tabbatar da shi. Lagai babu wani abu kenan. Kenan mu ba mu da wasu wakilai waɗanda muke jin wane mun tura shi ya je ya kare mana muradunmu. A'a, sai dai ya je ya kare muradun kansa. Wai mu muna da tambaya ma, muna da tambaya da babban murya. Duk wakilan da muka tura su tun daga kan Green Chamber zuwa Red Chamber, wai dan Allah suwa kuke wakilta ne? Shin mutanen yankinku kuke wakilta ko kuma aljihunku kuke wakilta? Don me za ku dinga magana kuna zartarwa da yawun ƙashin kanku? Ana jin muradin al'umma ne daga mazaɓar inda ka fito. Ku koma ku ji menene muradin al'umma daga mazaɓansu, ka je ka tattauna da su. Ga abin da gwamnati take yunƙurin yi, me tsarinku, me kuke so? In ma cewa kai amfani da majority ɗin sai ka yi, baka da laifi. Amma dan me za ka yi ka kashe kunnuwanka ka zo kai ka zaɓa abin da kake so ka zaɓa? Ai kai kana nan ka ne wani aiki ne. Wa kake wa aiki sama da al'ummarka? Billahi azim, lokacin da Allah zai titse kai maka tambaya, ba wani wanda ya isa ya kare ka. La malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun, ballantana wani ra'is abdun, bawa wanda yake tashi ta ishe shi gaban Allah maɗaukakin sarki. Ka ji da nauyin mas'uliyar da Allah maɗaukakin sarki ya ɗora maka. Lokaci ne, dama ce Allah ya baka. Idan baka yi amfani da shi ba, Wallahi al'azim, idan ta kubce, ire-iren ku waɗanda ga sunan su riƙe manyan matsayi a ƙasar, amma na rantse da Allah yanzu sun zamo abin tausayi, sun zamo rayuwan ba su jin daɗinta. Wani ya zauna haka ba zai iya ba, sai an haɗa masa da napkin ko kuma ainihin wato pampers ko makamancin haka. An ji duk duniya daɗinta, amma ya kwakwaɓe, ya rasa yadda zai ji da rayuwan. Kuma wallahi al'azim, haƙoƙin bayan Allah suna nan suna jiransa gaban Allah Maɗaukakin sarki. Za a bijirar masa, kayi kaza, kayi kaza, kare kanka gaban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kiran mu guda ɗaya ne, mu dai ba mu yadda da wannan ƙarin harajin ba. Yanayin da muka shiga ma aka sanya mu a ciki, mu yi ƙoƙari mu ga mun ƙare mana, mu yi ƙoƙari mu ga mun fita daga yanayin yadda muke ciki mana. Shin mun fita daga yanki na tashin tashina na harkar tsaro ne? Ɗauke mu ake, yanka mu ake, kashe mu ake, an kasa maganin wannan. Mai kuke ƙara mana ƙari a kullum. Mutane nawa ne da sun fi ƙarfin abin hawa, amma wallahi yanzu ya fi ƙarfinsu? Nawa ne suna son sada zumunta, amma ta ƙarfi kun sa sun zama maɓarnata, ba su iya takawa su je inda ya kamata su je, saboda kun ƙara abin da ku za ku iya yi a yanzu, amma al'umma ba za ta iya yi ba. Ku ban mu ji da wannan yanayi da muke ciki a al'umma tamu, al'ummar da ta kasa sanin wane ne ita, amma a hakan a babu noma ɗin, a babu dukiyar, a babu adalcin. Wai ina ba su sukan da ake ta zuwa ana ciyo mana ne? Me ake da su ne? Ina amfanin removal subsidy da aka cire, ake cewa an turo ga ɗaiɗaiku za mu ji daɗi? Na rantse da Allah, ni dai banda masifa babu abin da na gani tun da aka cire. Wataƙila ku kun ji daɗi. Don haka ba mu yadda ba idan talaka ake yi wa. Idan kun ce demokradiyya mulki ne na al'umma, to al'umma ba mu yadda ba, ba ma so. Kuma wannan da takardar da na faɗa shine ga ta nan, Supreme Council for Sharia in Islam, abinda suka fita kenan. Kuma mu ma muna tare da ita 1000 bisa 1000, 100 bisa 100. Ba mu yadda da wannan tsarin ba. Kuma wallahi al'azim, dukkan wanda ya toge, ya cije, ya ce sai ya tabbatar da wannan abun, ba za mu hana ka ba. Amma na rantse da tsarkin mulkin Allah, muna da Allah, muna da wannan mambari. Daga yanzu za mu fara harbo muku mummunar addu'ar da idan kana tunanin kana da makara, wallahi baka da makarin da zai kare ƙarfin addu'ar bayan Allah. Ittaqi da'watal mazlum, ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ba ta da shamaki da ainihin wato Allah Maɗaukakin sarki. Wallahi baka san bakin wani ba, baka san bakin mai huɗuba ba, baka san bakin mai cewa amin ba, baka san bakin mala'ikun da suke tare da mu ɗin nan ba. Duk addu'ar da muka yi, wallahi sai ka ɗaiɗaici, sai ka wulaƙance. Shi yasa gabanin aje wannan jallan, dama ce mun ɗaga muku ƙafa zuwa wani satin. Idan har ba a janye ba, to ba addu'a kaɗai ba, abin da ya fi addu'a na alƙunutu, wallahi sai mun yi akan Allah ya halakan mana da dukkanin wanda baya son zaman lafiya da ci gaban wannan yanki namu. Kowane ne shi a cikinmu, duk girmansa, duk matsayinsa, duk fadarsa. Banzan fada wacce ta zamo ba ta da tunani wa mai kyau ga al'ummata. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.